Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Dr. Hashim ne ya biya masu kuɗin motar da ta ɗauke su domin komawa gida. Kasancewar sun samu sallama, ya hidimta masu ƙwarai da gaskiya iya zamansa a asibitin. Ya shiga kundin tarihin Nana, ba za ta taɓa mantawa da shi ba, da kuma tallafi da taimakon da ya musu. Haka suka yi sallama tare da alƙawalin zai zo har gida ya duba jikin Aisha. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Zainab Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Safiya, kada ki rufe ni, ki dube ni kamar marigayi domin ba na raba tsakaninku da su Muhammad. Saboda girman Allah, me tsakaninki da 'yan uwan mahaifanki? Ki min kyakkyawan zato, bani da nufin ƙasar tsakaninku, amana ce na ɗauka. Ina tsoron gamuwata da Ubangiji ranar da wayau da dabararka ba zai iya fitar da kai ba. Gaya min tsakaninku. Kar ki rufe min, ban san ki da ƙarya ba Safiya. Ya ɗaure ta da jijiyoyinta, ya gama karya mata zuciya, ba ta son aibata 'yan uwan mahaifinta da bakinta saboda ƙaunar da ta ga yana yi musu. Ya kuma umarce su da su so su, su ƙaunace su, su kuma girmama tsakaninsu. Hakanan ba ta son saka dattijo Malam Ahmadu cikin tsaka mai wuya har ta ɗora mishi nauyin da ya gaza samunsa bayan tarin ɗawainiyar da yake musu. Don haka take haƙuri da halin da suke ciki. Samu da rashi ai duk na Allah ne. Takan gode masa idan ta samu, hakanan kuma takan kasance cikin gode masa a duk lokacin da ta rasa. Shi mai iko ne akan komai, mai kuma canza komai a lokacin da baka tsammani. Har ma abin ya zama sai labari, kamar yadda matarsa take yawan tunatar da su, haka rayuwa take, yau gare ka ne, gobe ga wani. Sai dai ba duka ne aka gane hakan ba. Malam Ahmadu ya shiru a lokacin da ya gama sauraron Nana. Gwaggo ta sa salati, saboda Allah. Wannan ai shine kamshin mutuwa, saboda Allah wannan rashin adalci haka, marayan Allah a dinga azabtar da su da yunwa. Shi kan Malam Ahmadu ya rasa ta cewa, ya yi zugum yana jimami tare da gano sakacinsa. Har yaushe ne zai sakankance da tallafin da 'yan uwan marigayin da suke ba wa 'ya'yansa bayan ko da yana raye cikin matsananciyar buƙata ba su iya tallafa mishi da komai ba, sai bayan da ba shi ne za su iya tallafa wa zuri'arsa? Ya kuskure kam da ya kasa gano hakan a baya. Ni Ahmadu, ko za a rasa kasona ne, ina umarta ki Habiba da ki saka wa marayun Allah abinci a duk lokacin da Allah ya yarje aka ɗora sanwa a gidan nan, safe da rana da dare. Malam Ahmadu yake umartar mai ɗakinsa a bayan tashin yaran. Gwaggo Habiba te na'am da umarnin mai gidanta, kaji matan ƙwarai. Rayuwar tasu ta sauya, sun samu natsuwa, sun kuma samu kwanciyar hankali. Akalla za su ci su ƙoshi gwargwadon hali. Saboda haka matsaloli suka takaita. Malam Ahmadu na ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kula da marayun Allah. Alakar su da Dr. Hashim ta ƙarfafa, sai dai kuma dangantakar ta soma damun na Safiya. Ta yi wayo ainin, ta kai munzalin da za ta iya fuskantar lamurra. Cikin dabara takan janye jikinta a duk sa'ilin da ya zo. Takan jona shi da baffanta, wato Malam Ahmadu. Mustapha kaɗai take so, shi kaɗai take masan da babu algus a cikinsa. Fatanta dai Allah ya cika burinsu su zama mallakin juna ita da Mustafanta. Wannan shine burin babanta da innarta, wanda ko da ba ta ra'ayin Mustapha ya zame mata dole ta cika burin mahaifanta. Sun mata komai a rayuwarta, sun so ta, sun ƙaunace ta irin ƙaunar da Allah da manzansa suka umarta, domin sun sa ta ta hanya madaidaiciya tare da nagartacciyar tarbiyya, haƙuri, juriya, gami da maida lamurranta ga Ubangiji. Shine abin da kullum suke umartarta tare da 'yan uwanta. Ta kasance 'ya ta ƙwarai, takan bi su da babban guzurin addu'a ko bayan rasuwarsu. Dr. Hashim na ci gaba da nuna damuwarsa ga Nana. Ta fahimce shi da gangan ta nuna akasin hakan, yana da matuƙar mahimmanci a rayuwarta, shi mutum ne kamili mai bin dokokin Ubangiji. Duk da cewa saurayi ne mai ji da kansa, ga tarin ilimin nasara, ilimin da galibin matasa mamallakansa suke jin cewa sun fi ƙarfin ko kuma matsayinsu ya haɗa ra'ayi koyi da al'adunmu da kuma koyarwa ta Islama.
Sai fa na nasara asarar duniya da ya gama yaƙi da zukatanmu. Takan danganta ɗabi'unsa da na Mustapha, don haka ne ma take matuƙar darajta shi, yana da kima ƙwarai a idonta. Ko da yake dai ko shi ɗin ma ya gama fahimtar kowaye Mustapha a zuciyarta, illa dai irin abin nan ne da Malam Bahaushe kan yi karin magana da shi, wato so sartse ne. Lokacin da yake shigar ka baka taɓa sani. Kyawawan ɗabi'unsa shi ya mata katanga daga watsin karen mahaukaciya da shi, kamar yadda ta yi wa galibin manemanta waɗanda takan bayyana musu gaskiya, amma saboda naci da son wahalar da kai sukan dage akan ra'ayinsu. Kamar sau biyu zuwa uku tana iya tunawa ta haɗu da shi a gefen titi, sai kuma yau da hanya ta ƙara haɗo su. Ya nemi shiga lamarinta ya gama shige mata hanci da ƙudundune, don haka bata ji shayin shi ba, duk da cewa ba halayyar ta bace ba. Idan ban da rashin ta ido, Abdul Nasir mai zai ce mata? Mutumin da ya nuna mata tsantsan rashin tausayinsa gare ta, ta tsani mutumin, tana ƙyamarsa, tana kuma ƙyamar al'adunsa da ɗabi'unsa. Mutumin da ya so jefa ta cikin saɓon mahaliccinta, idan ban da tallafi daga Ubangiji da yanzu ta faɗa cikin halaka. Ran sha ɓace ya isa guest house ɗinsa, zubewa ya a ƙasan kilisa carpet cikin ƙunar rai. Ƙanƙanuwar yarinya na gasa shi, tana cin zarafinsa ainin. Shin menene laifinsa? Ko bayan ya nemi ya tallafa mata ya rasa ta sama ko ƙasa, wani irin ƙoƙari ne ba a yi ba kansa haɗu? Har gaisuwar innata ya je, amma bata iya sauraron sa ba. To ta halin ƙaƙa sai na mallake ki Safiya, koda da kuɗi ne. To fa sai fa ka sa azama, tunda ana iya siyan soyayyar mutum da kuɗi, soyayya ta tsakani da Allah, cewar Abdulhadi. Bai sani ba maganar ta subuto daga zuciyarsa. Duban shi, ka yi kuskure idan dai wannan tunanin kake da shi a gare ni. Ya motsa kafaɗa, ina son Safiya don ina sha'awar in aure ta, ba don ina ƙaunar ta ba. Kai ka sani, kai dai kaga zaka iya. Ƙanƙanuwar yarinya na wahalar da rayuwarka, ko ma dai menene, ka bar yi min katsalandan, damuwa ta ce. Ya gama harzuka, ko da yake baya buƙatar katsalandan, ga iko ga mulki, baya kuma son raini, ko dan jini ne shi na sarauta. Abdulhadi ya taɓe bakinsa, ba ni na kai zoman ba, rataya aka bani. Ya ɗaga yatsun hannun shi, ka sani kada ka ƙara zuwar min da batun wata kucakar yarinya. Ka sani ni zuciyata ta maza ce, mace bata iya raunana min ita ba. Shiru ya mishi. Abdulhadi rigima yake so jawa kansa idan dai akan Safiya ne. Shirye-shiryen auren ɗan wurin Malam Iro ya so ya kankama. Tun farko Malam Iro ya mallaka wa ɗansa gidan da marayun Allah ke ciki, ko a kai su ina, da hakan bata samu ba sai kutun-kutun da aka liƙa angon wato Bala a gidan, duk da cewar ba wani yalwa ne da shi ba. To haka dai aka shirya za a ƙaƙaba yaran a falle ɗaya, yayin da Bala da amaryarsa za su shige ciki da falo. Duk dai a bisa tsarin Malam Iro ne a ƙoƙarinsa na mamaye matsugunin da marayun suke ciki. Haka yake da tsananin son kansa, irin hakan ce ke ɗan haɗo su da Inna Lami, duk da cewa tana shayinsa. Ko ita Lamin da take ɗan kawo mishi tangarɗa wani sa'in, ta yi na'am da batun, ganin tamkar suturta 'ya'yan ɗan uwansu suka yi. Tun daga wani babba wanda zai sa ido. Ko shi Alhaji Lawan ɗin da haka Malam Iro ya ruɗe shi har ya aminta. Ko da yake ko da ma can damuwarsa bai wuce ƙullin abokanan hamayya ba. Don haka ya ja da batun tashin yaran daga gidan. Ba wai don tausayawa Malam Iro, mutum ne mai babakere, ko da yake ainihin shi mutum ne mai baƙin ciki. Irin wannan ce ma ta shiga tsakaninsa da ɗan uwansa marigayi, sakamakon fifikon ƙauna da mahaifinsu ke nuna masa. Saboda kyawawan ɗabi'unsa da kuma kyautatawa a gare shi, yana baƙin ciki da hakan. Baƙin ciki reshe ne na hassada, don haka sai abin ya rikide zuwa ga hassada. Shi Malam Habu mutum ne mai haƙuri, kai baki ɗaya ma ɗabi'unsa ba ɗaya ba ne ba da na 'yan uwansa, tamkar ba daga tsatso ɗaya suka fita ba. Don haka yake haƙuri da halin ɗan uwansa a duk wani yanayin da suke ciki. Hakan ce ta kyautata dangantakarsu. Kamar daga sama ta tsinkayo hargowar ƙatte a gidansu, abinda bata saba gani ba, saɓanin mahaifinsu. Ko bayan ba su ko suna fi'u da suke da ƙarancin shekaru sukan fara neman izinin shiga ne, wato sallama, balle fa su Muhammad da mayayansu Mustapha. Tana jin su ne dai mafi kusanci a gare su.
Sai da ta natsu ne ta fahimci ko su wane ne. Bala ne ɗan gidan kawunta. Cike da girmamawa suka gaishe shi, bai amsa ba, ya amsa sun dai yi nasu, babu sakin fuska ya dube su. Za a yi ta ta ƙare, ya za a ya zauna da taragutsan yara ga su nan yama-yama, shi a gida bai tara ba, kuma babu wanda ya isa ya tara masa, ballantana ɗora mishi jangon. Shi dai Bala zuciyarsa a ƙeƙashe take, babu tausayi ko tausayawa a cikinta. Ba a tausaya masa ba, don haka babu dalilin da zai tausaya wa wani. Yana tsaka da baƙin ciki da takaicin mahaifinsa, ya ƙi ya sakar musu, ya ƙi ya buɗa musu, kullum a babu yake. Bayan ko yana da shi ɗin, kai babu duk wani tausayi ko jin ƙai da ke tsakanin uba da ɗansa. Ya bar su cikin fatara da azabar yunwa, babu ilimin addini bare na zamani. Duk dai saboda maƙonsa baya ganin ƙimar mahaifinsa. Babu jin ƙai a tsakaninsu, to balle fa ya ji ƙan ɗan wani. Ya ƙare wa gidan kallo, a raine ya ƙwafa. Bai tanka masa ba, ya shiga ba wa ƙartan da ya zo da su umarnin yadda za su gyara masa gidan. Sun gama kitsota da Malam Iro su kai wa gidan diran mikiya. Sautin muryarsa kawai suka jiyo suka ƙara zama. Ke Nana, kina ina ne? Maza maza haɗo ko matsanku ku fice ku bar gidan nan. Ai duk ɗa na ƙwarai yana da dangin mahaifiyarsa. Maza ku tafi can, mu kan mun yi iyayenmu. Ƙarfinmu na shirin ƙarewa wajen tafiyar da al'amuranku. Yara sai shegen cin tsiya, maza fito. Alƙasim na ƙanƙame da ita, ta fito cikin rawar jiki. Babba, me ya faru ne? Ya gyara tsayuwarsa yana yi mata kallon rainin da ta yi mishi. Ya kanna ido, abinda ya faru kike son ki ji 'yar nagada? A'udhu billah. Malam Ahmadu ya faɗi lokacin da yake shigowa, a bayansa Muhammad ne. Ta katangar gidan shi ya jiyo hargowar shi. Daman kuma jiyan ya samu labarin abin da ya faru a wajen mutanen unguwa, don haka ya saka idonsa duban shi yayi cikin fusata ya daɗa gyara tsayuwa. Shigo mana, karan bana, ai na yi zaton zuwan naka, to buɗe kunnuwanka ka ji da kunnanka. Ya faɗi yana mai kaɗa kai, ya ci gaba. Daga yau gidan nan da Habu ya ci arzikinsa ya rayu a cikinsa a bisa alfarmar 'ya'yanmu ya zama mallakin ɗana Bala. Mamallakin gidan ya mallaka masa, ina jin kafi kowa sanin gidan ba na Habu ba ne ba. Ƙwarai haka ne, amma yana da kyau a dinga tsinkaye a cikin lamarin rayuwa. Ƙadarta cewa ya bar maɗiyanka, kai ba mai iya rufa musu asiri ba ne ba? O o o o, ya faɗi yana mai taɓe baki. Ina fa zan iya ɗaukar wannan nauyin, sai dai fa ko kai, karan bana. Kalamansa ya yi masa ciwo, amma dai ya shanye saboda albarkan marigayi. Ko can baya abin da yake dubawa kenan idan ya faɗa da Iro, ai da Habu ya yi shi. Malam Ahmadu rai a ɓace ce, to ko ma dai menene, babu inda yaran nan za su je. Idan kana da hujja daga mamallakin gidan cewa ya mallaka ma zuriyarka, tunda zuri'ar Habu da Iro da bambanci, to sannan ne zan gane cewa ba Iro ne kaɗai marar riƙo da zumunci ba. Kai Ahmadu, kar ka gaya min maganar haka nan. Meye ruwanka a sha'aninmu ne? Ba ma son katsalandan fa. ‘'Ya'ya ‘'ya'yan ‘'yan uwa na ne ko naka? Haka dai ka ce, amma ban ga hakan ba. Babu Allah a cikin lamarin ka Iro, ka ji tsoron gamuwarka da shi. To fa barkono sarkin faɗa, an shaƙo kama ka yi faɗa, ina ga an ci ka an haɗe. Malam Iro ya ci gaba da baje kolin halin nasa, abin da ya janyo hankalin jama'ar unguwa. Muhammad da su Nazifi suka kau da kai cikin ƙunar rai, ba sa iya taɓa cin zarafin wanda ya ɗare su. Komin saɓawar da ya musu, balle fa jinin Malam Abubakar, mutumin da ya ɗauke su tamkar 'ya'yan cikinsa. Nana kam sai kuka take, haka nan Khadija, ita ko Aisha zuciyarta a dake take, zuciyarta ta gama yanke ƙauna da 'yan uwan mahaifinta. Duk da ƙarancin shekarunta ta fahimci abubuwa da dama daga 'yan uwan mahaifanta. Alƙasim yana rakuɓe jikin yayarsa sai ajiyar zuciya yake. Hawaye sun kafe, babu ko alamun zubowarsu. Da ƙyar aka iya fita da Malam Iro tare da Allah wadai da halayyarsa. Malam Ahmad ya umarci yaran da kar su fita matuƙar ba mallakin gidan ne ya umarce su fita ba. Ya gama fahimtar akwai zalunci a lamarin Iro domin shi ke hana ruwa gudu. Lalle ko abin babba ne, tarar ruwa ai sai an shirya. Daga nan ya wuce gurin sana'arsa, ita ma Gwaggo cikin mutuwar jiki ta tafi jana'izar ɗan uwanta, banda rasuwar ta jiki ce da ba za ta je ba. Kamar an kashe wutar, ina ba haka bane ba. Ta.
Ki kaɗan Malam Iro, Bala da ƙarata uku suka yi wa gidan diran mikiya. Kai, tozarci da wulaƙanci yaran nan kam sun gan shi. Nana ta duka tana roƙon ɗan uwan mahaifinta. Ƙafa ya sa ya fatali da ita, babu dalilin da zai sa ku kwazazzabe mu, ku hana ma rayuwarmu rawar gaban hantsi. A lokacin da rana ke shirin kunno kai, ya dubi yaran, ba kowa ne ya cuce ku ba face mahaifinku da bai iya bar muku ko da tubali ba ne ba. Tunda ko mahaifinku bai ajiye muku ko da tubali ba ne, ban ga dalilin da zai sa mahaifin wani ya iya sadaukar muku da tubalin da ya iya tattalinsa ga iyalinsa ba. Ku tashi ku bani waje. Ire ya shiga cilli da kayan yaran ƙofar gida. Bala da manyan karatan da ya yo dakonsu na taimaka masa. Nana na kuka gami da ambaton Allah. Khadija tana ta kuka irin mai ban tausayin nan. Yayin da Aisha take shashsheka kawai, shi ko Alƙasim ɗaukin innarsa yake nema. A ranar an fama wa yaran mikin da ya daɗe da warkewa. A haka cikin ƙasƙanci da wulaƙanci aka fice da yaran nan. Faɗi yake yi. Babanku ne ya cuce ku da bai iya bar muku ko tubali ba, haba Iro. Arzikin bawa ajalinsa, mutuwarsa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Tuni Allah ya shiryo shi tun kafin zuwan bawa duniya, kamar yadda ya zo cikin hadisi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku tafi dangin mahaifiyarku, kowa dangi biyu gare shi, cewar Malam Iro cikin bambamin faɗa. Jama'ar anguwa na kallon su, babu wanda ya iya ɗaukar mataki. Haba jama'a. Cikin kuka da ƙunar rai suka bar gidan mahaifinsu, kamar yadda Malam Iran ya ce ba su da wani gata da ya wuce dangin mahaifiyarsu. Tunda su sun guje su, sun tozarta su, sun gaza riƙe zumuncin da Allah ya saka a tsakaninsu. Kai tsaye gidan Alhaji Almu suka nufa, shine babban su duk cikin 'yan uwan mahaifiyarsu, shine suke ganin ya fi dama-dama. Yana haramar fita wajen sana'arsa suka isa gidan, take annurin fuskar shi ya ɓace. Bai iya ce musu dai komai ba, ya ja ya tsaya yana duban su. Nana tara suna ta gaishe shi, a haka nan dai da sauran 'yan uwanta duk suka duka. Sun koyar da kai ta hawaye na zubo mata. Wai ni menene za a yi min diran mikiya cikin gidana da sanyin safiyar nan? Alhaji Almu ya faɗi cikin ɗaga murya ya ci gaba. Idan ma wata matsala ke tafe da ku, ban fita ba na samu balle in iya share matsalolin kaina har in nufi taku matsalar. Matsala Halima da zuri'arta, haka za ku ƙare cikin matsala. Sun koyar da kai ta yayin da kowannensu ke haɗiyar yawu mai ƙunar da maƙoshin ɗan adam. Babu yadda za ta yi domin ba su kuma da sauran wanda ya fi su. Cikin sanyin gwiwa ta shiga zayyana mishi abin da ke tafe da su. Cikin gatse ya ce, to ban gane ba. Kuna nufin in je in mayar muku da haƙƙin da nake da yaƙinin ba naku ba ne ba saboda kun yo gadon haɗama? Ai gaskiya ne, mahaifinku shi ya cuce ku da bai bar muku ko tubali ba. Ko da yake ina yi mishi uzuri, rashin sani ya kai shi ya haɗa irin da bashi da inganci. Duk duniyar nan wa ya taɓa sanin irin Safiya da zuri'arta? Don haka ban ga laifin Iro akan ya nemi haƙƙinsa ba. Ai sun yi rawar gani ma, domin ko shi uban naku da ya tsuguna haife ku bai iya bar muku ko tubalin da Iro yake faɗi ba. Da ƙyar ta iya haɗiye yawu cikin karaya ta ce, kawu ka taimake mu, ka taimaki rayuwarmu. Idan kowa ya guje mu kada ku guje mu, domin ba mu da waɗanda suka fi ku. Ya jagoran numfashi, babu shakka Halima ta rufe ku, bari ku ji idan ba ku sani ba, yau ku sani. Halima ba komai bace a gare mu face 'yar matan mahaifinmu. Duniyar nan babu wanda zai ce muku ga mahaifin Halima, domin Safiya dai da cikin Halima ta zo ƙasar nan kafin daga bisani 'yan bani na iya ta haɗa aurenta da mahaifinmu. Kuka ta saka, wayo kawu, kada ka tozarta ta. Innanmu dan babu idanunta. Ya harzuka zancen banza kawai. Haliman wata tsiya ce a gurina har da zan ji shayinta. Ku tashi ku bani waje, gayyan na ayye, gayyar jaraba, 'ya'yan da ba su da tushe. Shi ma abin ai rashin sani ne ya kai shi shiga auren Halima. Tafiya da zuri'ar ta me za a yi da irinsu idan banda rashin sanin da ya fi dare duhu? Ya gama kai ta bango, ya gama kai ta makura, za ta iya girmama shi ne idan har zai iya ganin darajar iyayenta. Wanda ko ba zai darata iyayenta ba, ba shi da kima a idanunta. Miƙewa ta yi cike da ɓacin rai ta ja hannun Alƙasim. Duban shi ta kawu ka tuna akwai wata rana da Allah zai tara mu a wani guri guda, ranar alƙiyama kenan.
Me za ka ce masa a ranar da yake tuhumar ka a bisa ƙazafin da ka yi wa bayansa? Ta faɗi cikin karaya. Khadija ta miƙe ta dubi kawunta. Ko ta wace hanya innan mu ta fito, Allah shine mafi sani, yana kuma son baiwarsa. Babu wata hujja da ɗan adam zai damu kansa akan hakan, har ma ya dinga ƙoƙarin tozarci ga bayin da ba su a duniyan nan. Kawu, za ka yi nadama, za ka yi kaico a ranar da ka tsaya a gaban zatin Allah kamar yadda 'yar uwata ta ce maka. Ita ma Aisha miƙewa ta yi, dukkaninmu abu guda ne, Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Inna ɗiyar mahaifinku ce, ba ita ba ce? Wannan ya rage naka. Duniya da faɗi take, kawu, komai lalacewar al'umma baka taɓa rasa na Allah ba. Idan wani ya ƙi ka da yini guda, wani sai ka ga ya so kama da kwanakin da ba su ƙidanyuwa. Aikin me kake? Kana ji kana gani ƙananan yara suna gargasa maka magana. Cewar mai ɗakinsa, babu kuzari a tare da shi, bai iya tanka musu ba har suka fice daga gidan. Jikinsa ya yi la'asar, kai, yaran nan sun bashi mamaki. Matsalar ɗaya ce, Safiya da zuri'arta, ƙullalliyar gaba ta gama wanzuwa a tsakaninsu. Ta saka jijiya ta rassa har ma da 'ya'yanta a zukatan abokanan Safiya har ma da zuri'arta, wai duk kuma akan fifikon ƙaunar da mahaifinsu ya gwada akan Safiya da zuri'arta sakamakon biyayyarsu gare ta. Wato 'yan ubanci kenan, ashe abu ne da yake da nasaba da hassada. Dawowarsu kenan ya samu mummunan labari tun kan ya isa gidansa. Malam Lado tare da Malam Ɗanladi da kuma Malam Jiba, dukkaninsu da maƙotansa ne, suka zayyana mashi komai. A duniya ba su taɓa ganin ɓacin ran Malam Ahmadu ba irin ranar. Ya dube su da tsananin ɓacin rai, kai can ku kaico da wannan halayya taku. Shin mai za ku ce wa Ubangijinku a ranar da yake tuhumar yadda kuka kyautata mu'amalarku da kuma maƙwabtakarku? Wace kyakkyawar mu'amala za ku yi tutiya da ita tsakaninku da maƙwabtanku? Bayan kun bari an ci zarafinsu, an tagayyara rayuwarsu, marayun Allah da suke buƙatar kulawa da tallafinku, saboda Allah za ku ce ba ku da wani tallafi da za ku iya ba su a lokacin da lamarin ya faru, bayan ku ne mafi kusanci a gare su? Ku sani duk wani hali da marayun Allah suka shiga, kuna da hannu a cikinsa. Ina suke, ina suka nufa, ba mu sani ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.